Ga mana ko?
Hello?
A duk lokacin da rayuwata ta kasance a cikin ƙunci da ɓacin rai, a duk faɗin duniya babu abin da nake da buƙata face abu guda ɗaya, wanda shi kaɗai ne zai iya dawo min da farin ciki na kai tsaye.
Wannan wani abu ne kenan?
Daga jin muryanki sai in ji dukkan wani ƙunci da ɓacin rai ya yaye. A yanzu haka jina nake tamkar wani jariri, sabon mutum, ma'ana wanda bai da zunubin komai.
Ahmad, wai me yasa ka kasa fahimtar wannan zuciyar ta yi nisa ba ta jin kira? Kyawawan kalamai ko daɗaɗɗen kalamai ba za su yi tasiri a kanta ba.
Kwarai kuwa, kyawawan kalamai daga zuciyar mayaudari ba za su taɓa tasiri ba. Domin kuwa ko sun yi ba za su kai labari ba. Amma ina so ki sani, kyawawan kalamai daga kyakkyawan zuciya tabbas kuma ina mai tabbatar miki za su yi tasiri ko da ba su yi a nan kusa ba, zuwa nan gaba za su yi.
Ahmad, ka yi haƙuri. Zuciyata ba za ta ƙara yarda da wani ɗa namiji ba. An bar mata tabon da ba za ta manta ba. Saboda haka, ka yi haƙuri ka daina ɓata wa kanka lokaci. Goodbye.
Hello? Hello? Hello?
Zuciya sai da ta rola, eh, ki taimaka kar na wulla. Karki bari soyayya illa, eh, baby na rantse da Allah. My love ke ce controller, eh, inda da Eh, tunda na ganki na fola, zuciya sai da ta rola, eh, ki taimaka kar na wulla. Karki bari soyayya illa, eh, baby na rantse da Allah. My love ke ce controller, eh, inda da ke babu matsala. You look like Coca-Cola, eh. Dan kina da kyau, kanki da kwalliya kina da kyau, eh. I love you, sai kina ke iya jiya da yau, eh. San babu yake cikin zuciya ke na riƙe. Babu yake cikin zuciya ke na riƙe. Sadiya, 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 Sadiya.
Khalil! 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 Da na shigo tun ɗazu na tana magana, gaba ɗaya hankalinka baya baya me yake faruwa ne? Hawa kai, tunanin da kake ta yi haka. Na fi minti nawa ne ina ta ƙwalla ma kira, amma kwata-kwata ba ka san ina yi. Duk kayi nisa kana ta wani tunanin tunani. Me yake faruwa ne?
Na rasa yadda zan yi. Na rasa yadda zan yi, kwata-kwata kaina ya kulle. Yau sati ɗaya kenan. Ban sa Fa'iza a ido na ba. Hanyar da ta saba bi ma da nake yawan ganin ta muke ɗan haɗuwa ta daina bi. Abba, wallahi idan Fa'iza ba ta yafe min ba zan iya shiga kasance cikin ƙunciya na tsawon rayuwata.
Abokina kenan. Na fuskanci irin halin da kake ciki. Amma gane cewa yawan tunanin da kake ba zai haifar maka komai ba illa ka cutar da kanka.
Abba, ba yin kaina ba ne. Na kasa daina tunanin ta. Na kasa daina tunani irin halin da na saka ta. Wallahi Abba, in har Fa'iza ba ta yafe min ba, ba zan taɓa fita daga cikin ƙuncin rayuwa ba.
Kaga Khalil, akwai wani yaro a nan bayan layi. Na mai kwatance yarinya ya ce min ya gane ta.
Dan Allah, da gaske? To Abba, ba zai mana dan Allah mu je, dan Allah mu je.
Kaga dakata malam. Shi ma fa yaron ba sanin gidan nasu ne ba. Amma ya bani bayani a kanta. Ya ce min Fa'iza baƙuwa ce. Sun zo bautar ƙasa ne. Amma ya ce zai yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa ya gano ma a wani gida suke. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai
Shikenan. Na gode Abba. Na gode sosai.
Ba damuwa.
Let me call her again. Ki ɗaga mana ko?
Hello?
A duk lokacin da rayuwata ta kasance a cikin ƙunci da ɓacin rai, a duk faɗin duniya babu abin da nake da buƙata face abu guda ɗaya, wanda shi kaɗai ne zai iya dawo min da farin ciki na kai tsaye.
Wannan wani abu ne kenan?
Daga jin muryanki sai in ji dukkan wani ƙunci da ɓacin rai ya yaye. A yanzu haka jina nake tamkar wani jariri, sabon mutum, ma'ana wanda bai da zunubin komai.
Ahmad, wai me yasa ka kasa fahimtar wannan zuciyar ta yi nisa ba ta jin kira? Kyawawan kalamai ko daɗaɗɗen kalamai ba za su yi tasiri a kanta ba.
Ƙwarai kuwa, kyawawan kalamai daga zuciyar mayaudari ba za su taɓa tasiri ba. Domin kuwa ko sun yi ba za su kai labari ba. Amma ina so ki sani, kyawawan kalamai daga kyakkyawan zuciya tabbas kuma ina mai tabbatar miki za su yi tasiri ko da ba su yi a nan kusa ba, zuwa nan gaba za su yi.
Ahmad, ka yi haƙuri. Zuciyata ba za ta ƙara yarda da wani ɗa namiji ba. An bar mata tabon da ba za ta manta ba. Saboda haka, ka yi haƙuri ka daina ɓata wa kanka lokaci. Goodbye.
Hello?
Tunda na ganki na fola, zuciya sai da ta rola, eh.
Hello? Hello?
Ki taimaka kar na wulla, kar ki bari soyayya illa, eh. Baby na rantse da Allah, my love ke ce controller, eh. Inda da ke babu matsala, you look like Coca-Cola, eh. Dan kina da kyau, karki da kwalliya kina da kyau, eh. I love you, sai kina ke yi ajiya da.
Ni ce da gaskiya mana.
A'a, ke ma kin san fa ba ke bace da gaskiya.
A'a, gaskiya ni ce fa da gaskiya.
To ai idan baki manta ba, shekaran jiya ke ce kika. Kuma jiya ne. Kin ga a ƙa'ida kenan yau ke ce zaki.
Ni fa na gaji fa.
To kawai saboda kin gaji sai ki ce kawai ke ce da gaskiya?
Ni dai wallahi ni ce da gaskiya.
To shikenan na ji.
Yawa baby, to yi min ina jin ka.
To kin shirya?
Eh baby, na shirya, amma fa kai min mai daɗi.
Baby ina kwana, baby ina gajiya, shin kin tashi lafiya? Rabin raina, soyayya da ƙafiya, nake mike kin jiya. Rabin raina, dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai ƙaruwa, haƙiƙa ne kina burge ni. To kin ga na miki ko? To ke ma yi mun shikenan.
Idan da rai da lafiya, Ba mai raba mu sai dai mutuwa. Ka zamo duniya ta, san ka na ta ƙara yaɗuwa. Me yafi so da ƙauna ni ina kishin ka da yawa. Ka tafi mun da ƙwaƙwalwa ni ba ni tunanin rabuwa. Wa zan so in gaka, wa na kalla gaka. Zan rayu ne gefenka, in bi duka tsarinka. Kama daɗi?
Kai kai kai, gaskiya baby kin iya waƙa. Kin iya waƙa sosai.
Ka mun wayo, ko yau na ƙara ma, gobe ba zan yi ba.
Ba matsala, gobe sai in miki biyu.
Na son ka baby na.
Ah, ba.
Sannan ka da aiki. To yanzu da a ce da ɓarawo ne ya shigo shagon sai tattare min kayana gaba ɗaya ya tafi. Kana can kana tunanin ka na shirme.
Ba wani nisa ne ba sosai.
Allah ko?
Eh.
Kalli nan. Har na shigo na je na siyo lemu. Na zo na fara sha na kusan shanyewa. Amma ka ce maka nisa ba. Kana can dai kayi, kana can kayi nisa ka tafi Indiyan ka.
Amma yi tunanin wani nisa sosai.
Kana tunanin ka na soyayya. To, bismillah.
Na ɗauka ba wani nisa ne ba sosai, a ce na nisa.
Na san ba zai wuce tunani akan mutum.
Wallahi kan take tunani. Shi ya tuna baya.
Ah, sannunku.
A Na'ima?
Ina wuni?
Lafiya lau. Kin zo siyan atamfa ne?
Yi wallahi na zo siyan atamfar bikin ƙawata ne.
Ga su nan kuma masu kyau kala kala, duk wanda yake so za ki samu.
Wallahi. Ashe kana nan? Ai na je gidan Hajiya take ce min baka nan.
Eh, bana nan.
Ai za ka dawo ko?
Dan daga nan zuwa zan yi taya Hajiya aiki tukuna tafi gida.
A gaskiya ba zan koma ba sai dare.
To shikenan.
Yawwa.
Sai an jima.
Yau sai an jima. Ga wannan flex ɗin fa.
To ni na kasa ganewa ma. Me kyau ne ko wannan?
Ai na ga har da wani number a jiki. Ka gani?
Kawai ai zai yi ko?
Zai yi wallahi.
Okay.
To kaga azumi
Kana gani? Wallahi kuwa.
Za ka tafi office an shayin nan sai a samu.
Alaikum salam.
Ah, alaikum salam mata.
Wallahi.
Sannan.
Ya.
Yaya, me yasa kake mun haka kamar na takura maka a cikin rayuwarka? Kana so na a cikin zuciyarka, ni ma ina son ka a cikin zuciyata, amma lokaci ɗaya ka canza.
Kin gane ko? Ba wai sauya miki ne ba. Zuciyata ce ta riga ta canza shiga.
Ok, kana nufin kenan yanzu ba ma ni kake so ba. Ka sani ina son ka, kuma ba zan taɓa iya daina son ka ba, ko da a ce kai baka so na.
Abin da nake so da ke, ki haƙuri.
To da ya aka zuciyata ba ta fara sona kafin yanzu ka guje ni?
So a zuciyarki, ke kuma a idaniya ta kike. To kin ga da akwai bambanci. And then ba na so na yaudare ki ne sai abu ya tafi wanda kawai in fito in gaya miki ni fa yanzu zuciyata ta tafi wani wurin daban. So ki haƙuri. Ba na so na yaudare ki ne wallahi.
Ka sani wacce kake so ba ce, ni kuma zahiri ce. Me yasa ba za ka so ni ba sai ita?
Kawai ban san yadda zan miki ki fuskanta ba. Ki san ce ita zuciya inda ta tafi kawai can ta tafi. Inda ta bari kuma ta bashi kenan.
Ai ko to wallahi ba za ka rabu da dan saboda yanda nake son ka sai an za ka buɗe baki ka ce min wai baka so na.
Abin da nake so ki gane, ba na so a ce ina ɓata miki time. Kin gane ko? Gwanda ya kamata a ce kawai in fito in gaya miki ki yi haƙuri. So da gaskiya kamar yadda na gaya miki zuciya ta yanzu tana gurin wata.
Shikenan, duk abin da zaka ce, ni dai na san ba zan taɓa iya daina son ka ba.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ƙaddara ta ce. So ba yanda na iya, ki yi haƙuri dan Allah.
Shikenan, to na gode da abin da ka mun.
Sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah in ba za ki damu ba, ki ɗan yi haƙuri ki ba mu minti 5 za mu yi magana da ke.
Wa, wai ni? Lafiya?
A gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, saboda na ga kuna kan hanya. Ni sunana Mubarak, shi kuma Abba. Mu abokanan Khalil ne.
Khalil kuma? Waye Khalil?
Faiza, abokinmu yana cikin wani matsanancin hali. Halin da zai iya rasa rayuwarsa in dai har baki yafe masa ba.
In har ban yafe masa ba? Kun ga, ni fa ban san abokinku ba, ban taɓa ganin shi ba. So laifin me ma ya mun da har yake neman yafiyata?
Faiza, wannan bayanin ba mu za mu yi shi ba, Khalil kaɗai ne zai yi miki wannan bayanin.
Kun ga, mu ba 'yan garin nan ba ne, bautar ƙasa ce ta kawo mu. Kuma tun da muka zo ba mu yi ƙawa ba ko aboki, don haka ba ni bace Fa'izar da kuke nema. Don haka ku yi haƙuri, kun ji?
Faiza, Faiza. Mubarak.
Da kuɗi na aka aure.
Ba ku da abincin da zan ci in yi ba.
Kin zo gidan nan babu duwawu, yanzu ga nan kin cika bubul.
Hakan zai ƙara danƙon soyayya tsakaninku.
Su mutanen da suka kawo karo aka aro ni, me yasa su ba za su haɗo kuɗi su ciyar da ni abin da nake so ba?
Mai 5, mai 10, mai 20, kai idan ma kana da kaza za mu iya siyarwa domin mu sa a wannan tallafi namu.
An siyar min kaji bakwai ban yi magana ba. Kawai yanzu a saida min da akuya, nan gaba ma aini za a je a siyar.
Daga DSS Starlight Multimedia.
Ke dukiya ta ce, he inda keke da ki dukiya ta, inda keke da ki banza.
Dan ba na cikin hayyaci na hauka nake, ni tunkiya ce ko ni akuya ce da za ka kawo min abincin dabbobi? Da irin wannan ciman nake yi a gidanmu, wallahi ba zan burge ka ba haka da konin kana cikin wannan babban gidan naku.
Ka kalle ka fa banza gara ku caki.
Ina so ki yi min biyayya, mu raya sunna, ranar gobe mu kasance ma'aurata.
Ta yaya za mu zama ma'aurata lokacin da ina aljanna kai kuma kana can inda halinka ya kai ka?
A wannan gidan har kina tunanin akwai wani dukiyar da zaki samu?
Banda son zuciya irin naka, kai ka san ni ba kalan matar da zaka auro kawo cikin wannan gidan bane. Na ma kana da irin wanda zaka kawo cikin wannan gidan?
Kin san irin gwagwarmayar da wahalar da ne na samu na shawo kanta ma ta dawo suna?
Ai gwara mu aure dan birni mu kawo su ƙauyen nan mu aje.
I love you, I love you, I love you.
Na tsane ka, ba na son ka.
Matar dole, matar dole.
Kai, haba, haba da Allah, wani wace irin rayuwa ce da Allah, wani wace irin rayuwa ce.
Kin rasa tunaninki da zaki je ki durƙusa a gaban ɗa namiji don neman soyayya? Ta yaya mace kamar Farida? Wannan gida laka ne fa.
Ba za ki kwararrabe ki mamole, wallahi sai dai mu da baba mu yi kwance ki.
Kasan duk dukkan kaya dole sai an haɗa da dan haka sai na fito zan samu mijin aure.
A yanzu da kira ki hanyar saniya, hanyar ta lafiya.
Sun ga tirarru.
Kai ka ce kar in bi, ita kuma ta ce kar na bi, shin wai wanne kuke so in ɗauka daga ciki?
Ƙara gaya mata bakar magana. Ina ganin mutunci. Ita kuma duniya ta ce a yanzu haka da kike gani.
Ba zan yi aure yanzu ba, sai dai ka samu wata.
Haba Farida, daga maganan aure me ya kawo maganan shaye-shaye?
Na maka kala da irin matan da zaka je ka ɗauko waya kana yi musu burga.
Wallahi kin gani ina sama da zan je ni Malaysia neman lauya, amma nan da awa 2 in Allah da zan dawo.
Matar dole.
Uban waye ya baki damar ɗaukar takardun ki je ki sai da waya house ɗinmu da kayan abinci? Gidan uban wa ke kai takardun da kika siya?
Ya zan yi? Ina da sauran son ka a zuciyana, ba yanda zan yi ne, talauci ne ba zan iya zaman shi ba.
Na ga alama sai na sauke miki wannan tarbiyyar taki ta birni, na ɗauko ta ƙauye na ɗora miki ko za mu zauna da ke lafiya.
Ka sake ni zan yi farin ciki sosai wallahi.
To ba zan sake ki ba, ki duk abin da zaki.
Matar dole.